Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Mijin Aminiyata. Littafin da ya samu rubutawa daga matashiyar marubuciyar nan, wato Aisha Yahaya Tanko, wanda ni Fatima Jafar Muhammad zan ci gaba da karanto muku shi a daidai wannan lokacin. Kuma masu sauraro, idan za ku tuna, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji wani irin kallo take bin Kamal da shi wanda mai sauraro ba za ka gane irinsa ba. Yanzu kam za mu ci gaba. Kamal ya dube ta ya ce, "Na ga alama kina so ki hana ni tafiya. Kin san dai rigimar aminiyarki idan ta motsa, da ƙyar nake iya shawo kanta." Cikin shagwaɓa take magana, "Haba yayana, ni fa a yanzu zuciyata ta fara dakewa a kanka. Ba na tunani ko fargaba abin da zai je ya dawo. Na sa wa raina mallakar ka kuma na shirya karɓar komai a kanka." Wani tafi ya sakar mata tare da kanne ido, "Ashe kin fara zama jaruma." Haka dai hirarsu ta kasance, daga bisani aka fara kiran sallah. Suka yi sallama da juna, sannan kowa ya kama gabansa. Shigarta gida ke da wuya ta iske Baba Sa'a tana alwala. Ta tsaya ta idar, sannan ita ma ta fara ƙoƙarin tata alwalar. Tun bayan tafiyar Kamal ne ya ƙara tsunduma cikin soyayyar Ramla. Komai ya ƙara rikice masa. Rokin da yake ya so ya gagare shi. Da ƙyar ya iya ƙarasawa gida bayan ya fito daga cikin motarsa, wato bayan ya fito daga cikin motarsa ne ya nufi cikin gida. Nan ya tarar da Hauwa ta shirya masa abinci kamar yadda ta saba. Duba ɗaya ta yi masa ta san akwai matsala. "Ina so ka sanar da ni abin da yake damunka, ka fita cikin farin ciki. Ka dawo min a haka, ka sani duk abin da kake ƙoƙarin ɓoye min wata rana zai fasu." "Wai ke me yake damunki ne za ki dinga furta irin wannan kalamai? Ni fa kawai gajiya ce take damuna, ba wani abu ba." Ta ƙaƙaro murmushin yaƙi. "To shi kenan, tun da ka ce haka, yanzu dai ka tashi mu je ka yi alwala ka yi sallah, yau na dafa maka abin da ka fi so." "To shi kenan matata, godiya nake. Daga ke babu ƙari, muna tare da ke har abada." Suka tashi a tare suka nufi ɗaki. A can ɓangaren su Ramla suna zaune a tsakiyar gida suna shan iska kamar kullum. Baba Sa'a ta ce, "Shi kuma wannan baƙon naki dama, wato shi kuma wannan baƙon naki da me ya zo? Zainab ta ce min abokin Dr. Nasir ne. Me ya zo yi wajenki? Ba na son samarin nan da kike yawan tara su a ƙofar gida. Kin san dai duk lokacin da kawunki ya tarar da ke a wannan halin zai baki kunya. Ki yi ƙoƙari ki samar wa kanki mafita." "Baba, ki kwantar da hankalinki, kwanan nan za ki sha mamaki. Fata na dai ki bani haɗin kai da goyon baya akan abin da zan zo miki da shi a matsayinki na uwata kuma mai son farin ciki na," in ji Ramla. "Duk abin da kika zo min da shi dole zan yi goyon bayan ki idan har zai miki amfani kuma bai wuce ƙa'ida ba." Haka dai hirar tasu ta kasance a wannan dare. Dr. Zara ce take zaune a kan kujerar da ke ofis ɗinta tana faman danna wayarta. Isra da ke zaune a gefe guda ta zuba tagumi, ta fara tunanin Dr. Nasir, ta rasa yadda za ta ɓullo wa kanta. Duniyar ta yi mata zafi, komai ya ƙara rikice mata. Maganar Dr. Zara ta ji ta doki dodon kunnenta, nan ta dawo daga tunanin da take yi. "Tun ɗazu nake na ga kin yi zurfi a cikin tunani, anya ko ba wani abu ƙawata kika daina kika sa wa kanki tunani ba? Lamarin rayuwar nan sai addu'a kawai, kama rasa abin da yake yi maka daɗi. Ki tashi mu je gida mu ci abinci, na san dai Khadija ba za ta dawo yanzu ba." Nan suka tashi a tare suna ƙoƙarin fita daga cikin ofis ɗin. Shigarsu gida ke da wuya suka yi ido biyu da Khadija, wadda tuni ta dawo ita ma. Tsayawa suka yi cike da mamaki suna ganin ikon Allah.
Ta dube su tana dariya, ai a nan gidan suka muka gaisa da shi. Ban yadda na bi shi ko ina ba, kawai dai bana jin zuwa ko ina saboda zuciyata ba daɗi nake jinta. Wannan gayen duk ya gama ɓata min rai. Dr. Zara ta dafa kafaɗarta, ai laifinki ne, tun yaushe nake cewa ki bani namba na kirawo shi a layina, amma kin ƙi. Saboda baƙin kishi irin naki, kin tsaya sai jirga ki yake yi, yadda kuka haɗu da shi. Nan dai ta yi wurgi da jakarta tana ƙoƙarin zama a kan kafet. A can ɓangaren Sahuwa kuwa suna zaune a gefen gado, wayar Kamal ta yi ƙara. Nan da nan ya firgice ganin kiran Ramla. Duba ɗaya ta yi masa ta ce, kaga daga magana ka ɗaga mana kar ta tsinke, kaga babu daɗi hakan. Duk ka bi ka wani ruɗe sai ka ce wanda kai laifi. Ya kamata ka dinga nutsuwa a cikin lamuranka, na yadda da kai. Ba za ka taɓa cin amana ta ba har abada, kuma na san darajar alƙawari da kuma girmama ƙauna, shi yasa na baka komai nawa. Ai baki da matsala tawan, ke kaɗai kawai ki kwantar da hankalinki a kaina baki ɗaya, a kaina baki da damuwa. Haka dai suka yi ta taɓa hirarsu, daga bisani bacci ya awon gaba da su. A can ɓangaren su Ramla kuwa ta haɗa kai da gwiwa tana tunanin Kamal da yadda suka rabu. Amma kuma sai gashi tun bayan tafiyarsa bai kira ta ba balle ya ji lafiyarta. Ita kuma ta kira shi baya ɗagawa. To me yake faruwa? Nan ta yanke shawarar ko ta kira aminiyar tata ta ji lafiya suke, haka kuwa aka yi. Nan da nan ta danna lambobi ta fara ƙoƙarin kiran Hauwa. Kira ɗaya ta yi mata ta ɗaga. Cikin murna nan take shaida mata duk suna lafiya. Hira mai tsawo suka yi. Hira ma suka gama yi da Kamal bacci ya ɗauke sa. Ta ce, kuna jin daɗi aminiyata. Ki miƙan gaisuwa, dama na ji kwana biyu ba mu gaisa da ke ba, shi yasa na ce bari na kira ki na ji ko lafiya kuke. Bayan sun yi sallama ne Hauwa take shaidawa Kamal yadda suka yi da aminiyar tata. Ya amsa yana basarwa kamar bai damu ba. Tuni Ramla ta ji daɗi tunda an tabbatar mata Kamal yana cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. A can kuma ƙasan zuciyarta ta fara kishin aminiyar tata. Ta lura ita ce katanga a tsakaninsu da masoyin nata. Shin ina za ta tsoma ranta ne ita ma ta ga wajen zama? Ita ma ta ga wajen zama. Zee da ke gefe guda tana binta da kallon mamaki, tsaki ta yi wanda ya janyo hankalinta, sannan nema ta tuna ba ita kaɗai ba ce a cikin ɗakin. Wai dan Allah Zee, me kike nufi na da shi ne? Na san ban miki komai ba, amma kina ta bina da ƙulle-ƙulle da makirci. Ki sani idan kika cutar da ni Allah ba zai bar ki ba. Haka ma kika ce, ai ni ya kamata na furta miki irin wannan kalaman ba ke ba. Na faranta miki amma ke kin kasa rama min, kuma abin da bai gagare ki ba, shi ma ya kasa fahimta na. Ina kike so na sa kaina a wannan zamanin? Ramla ta matsa kusa da ita ta riƙe hannunta ta soma magana, ki sani ba yadda zan yi da Dr. Nasir tunda baya ra'ayinki. Ya faɗa min ko so kike na sa shi abin da bai yi niyya ba, please ki min uzuri, ba dan ni ba sister. Ki sani zuciyata tana da rauni amma yanzu ta fara koyar dakiya. Haka Baba Sa'a ta shigo.